Suna biye da mu, mun tsaya ne a inda kake cewa idan wani abu ya faru ba ta da wani tsayayye wanda zai zo ya sa baki kamar iyaye maza ko wani abu, sai dai mata za a turo maka. Wasu lokutan da dama idan ta ɓata maka rai ka rasa yadda za ka yi, kawai sai ka fashe da kuka. Yaya kukan ne ya ci gaba da faruwa ko kuma menene yake ya ci gaba da aukuwa a wannan lokaci?
A wani lokacin dan wannan bakin cikin ya same ni, idan na yi wannan kukan, to ita ma sai hankalinta ya tashi, sai ta zo ta tsugunna gabana ta ringa cewa
Da kukan masoyi, kukan miji, ai akwai tashin hankali.
Wani yan saboda ni kake yin kuka, ni ne. Ita ma sai ta fashe da kuka, sai ta ban haƙuri. To ƙarshe wannan hakurin da za ta bani, ƙarshe dai zama wannan abun ya wuce. Amma fa idan bakin ciki bai sa ni kuma ne wannan kukan ba, to muna iya yin sati 2 ba na shiga cikin sabgata.
Ba a magana.
Yawwa, kuma kuɗin cefa ne zan bata, kuma za ta yi abincin, kuma na dawo za ta zubo, kuma zan ci. Duk mun yi wannan a baya.
Wasu maza ka ga idan an yi rigima ba sa iya cin abinci, kai duk wannan baya hana ka ka kwashi girki?
Gaskiya baya hana ni cin abinci, saboda ni ba ma abocin cin abinci a waje ba ne ba. Dan zan iya siyo abu ma zan ci a wajen, kuma na dawo gida da shi ban cin ba, kuma ƙarshe a gidan da za a ci.
Haka.
Ni ban iya wani abincin abinci a waje ba, sai dai na dawo gidan nan an nake, kuma har yanzu haka nake. Wayannan abubuwan da suke faruwa an ɗauki lokaci ana yin su. A wannan yanayin aka yi ɗa na farko, a shi aka yi ɗa na biyu, a shi aka yi ɗa na uku, a shi aka yi kuma ɗa na huɗu.
Duk
a wannan yanayin ake. Lokacin da muke da ɗa na uku, ba ya fi ɗa na biyu ba, to sai na zo na ce na babban ɗan me yake, sai aka ce ai ba a gan shi ba. Sai na duba, sai na ga ya buɗe gate ya fita, wanda wannan buɗe gate ɗin ma ya fita shi ma na yi magana a kansa, a daina barin ƙofar nan, a ringa sa sakata sama, tsayin sa ba yau ba zai iya buɗewa ba, amma sai a bar jamlock kaɗai. Da ya zo ya buɗe sadan ba za a sani ba. Wallahi ina cikin wannan tambayar tashi kawai ina buɗe ƙofar fita neman sa, kawai sai na hango wata rijiya a kusa da daga nan ƙofar gidana ina gano ta.
To, ya tunkare.
Eh, katuwar.
Lokacin yana yaro ne?
Ina yaro, bai fi shekara 5 ba lokacin. To katuwar taya ce a bakin rijiyar.
Zai je ɗauko.
Da ya je bakin rijiyar nan, wallahi rabin cikinsa.
Inna
Wallahi ina zuwa kawai durkusawa ya shiga cikin rijiyar nan.
To.
Daga wajen kugun sabon da yau sama, iyo ƙasa kai wajen kafafuwa shine fa a waje. Ragowar yana cikin rijiyar nan. Na kirawo ta ta gani, sannan na fita da gudu.
A hada kai ba kamata sai tarar rai ba, sai ta fara gani ke.
Sai da ai da mun tare muka fito. Da jiyo na yi wannan salatin. Shine fa ta fito ita ma. Ta gano shi, na fito da gudu na je. To kan wannan, to sai dama tana da wani hali guda ɗaya. Idan ba ma yin misali, idan ta wani abu wanda zan yi magana, to ba za fa ta karɓi wannan abun ba. Sai dai ta ma ta hau mi ta tai. Tana yi, ina yi, tana yi, ina yi. To gaskiya muna yin wannan, mun yi wannan, ban san adadin da muka yi ba. To a wannan lokacin na gama faɗa na na fice, da na dawo da daddare, to ina ɗakin amarya. Ta shigo muka ci abinci, mun gama cin abinci haka, to ranar na siyo mangoro, shi ma wani rana ba zan taɓa manta da ita a rayuwata ba. Muna cikin shan mangoron nan sai na shigo da wannan maganar da ya faru da safe akan wannan yaran. Ina cewa yanzu ba za ki ji magana ba, ɗanki ne, ba za ki kula da tarbiyyarsa ba, ki kula da me yake yi a waje, me kuma zai yi a waje. Ina ta faɗa na dai haka. Wallahi.
Kai da ita ko har da amarya?
Amarya tana ji. Maimakon ta karɓi wannan abin ita ma ta taya ni tun na kan ɗanta ne. Wallahi sai yarinyar nan ta ci gaba da ita ma faɗin manganu, ta faɗi kaza, tana yi, tana yi. Ƙarshe ƙarshe na ringa jin haushi, raina ya ɓaci. Wannan mangwaron da yake hannuna, na ce ta tashi ta ba mu guri, ta ƙi. Na ce wallahi ba ta tashi ba, wallahi wallahi yau zan mare ki.
Da mangwaron.
Ta ce sai ta ki tashi, ai ko na jefo wannan mangwaron.
Kai mata jifa.
Da na jefa ta da mangwaron nan ta kauce, wannan mangwaron ya samu jikin ƙofa. Sai ta fito da gudu, to na yin kora ma zan tashi. Sai ta fito daga ɗakin amarya ta shiga cikin ɗakin ta. Sai ta kulle ƙofa kuwa. Wa a ranar nan ta ringa yi, ta ringa yi, magana take yi a sake ta, ita ta gaji, a sake ta, ta gaji, a sake ta. To sai da nake cewa sakin kike buƙata? Ta ce eh. Na ce to ki tafi, na sake ki.
Ka ce mata?
Eh, to kin ga igiya ta biyu kenan. Ranar da igiya ta biyu.
Ai wancan ba mu ji wancan sakin ba.
Ai shi ne ce mun to da nai.
A ai baka faɗi wancan na farko ba ma yanzu.
A na faɗi shi a can farko, na ce kwana A tun a na farko ne.
A ai ba mu ɗauka ba, ba mu ɗauka.
Na ce wata 5 da aure, igiya da ta ƙare.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, shikenan aka zo Yawwa, ai ko ina yin wannan sakin, duk wannan tashin hankalin da take ciki da wannan fitinar da take da faɗa da ba faɗan manganu, ai ko sai ta ce ka sake ni?
Kai mata wannan saki.
Na ce eh, na sake ki. Ai ko sai kuka. Ta ringa kuka, ta ringa kuka. Wallahi ne ma jin wannan kukan nata, wallahi ne ma sai jiki na yi sanyi. Haka na koma cikin ɗakin amarya, da ma'anan nake. Ƙarshe ni dai a falon amarya na kwana.
Kai ma.
Ita kuma tana cikin falonta, ita ma fa kuka take har aka kira a salatu.
Tana kuka.
Tana kukan nan. Na fito na Eh, na fito na tan masallaci, na je na dawo, tana kuka.
Bayan ita ta nemi sakin.
Na zo na same ta, na ce wance, kaddaran mu ce ta zo haka, amma duk abin da ke faruwa laifin ki ne.
Naki ne.
Bata ce mun komai ba. Gari ya waye, aka yi kawo abin karin kumallo, aka karya, sai da rana ma ta dan daga, sai ta ɗebo ta haɗo kayan ‘ya'yanta ta sa a cikin jaka, sai ta ɗauko kayan babban ɗan, sai ta zo ta kawo mana cikin ɗakin amarya. Ta ce gashi nan, sai take cewa da amarya ta, gashi na baki amanar ɗana, ni mun tafi, auren mu ya mutu kuma za mu ƙara dawowa. Shikenan amarya ta ɗanyi nasihohi da manganu da ya za a yi, sai ta zo fitowa. Ta zo fitowa sai take cewa na baki lafiya. Wallahi tana yi buɗe ƙofa, wallahi sai ni ma na ji ba zan iya zama a gidan ba, sai na biyo ta. Haka na biyo ta, na zo kan hanya ina cewa ta tsaya ta saurare ni, take tsayawa, sai na sha gabanta. Wallahi ni ma kawai sai na sa kuka.
A ga ana.
Na ce wance ki mu koma, na dawo da ki. Ta ce ita ina, ai ba a dawowa haka kai tsaye. Na ce ai iyayen sa ji daga baya, amma dai dawowa kin ma dawo.
Kin dawo.
Ta ce ita ai ita tafiya za ta yi. Na yi iyayi na, tana kuka ina kuka, haka dole na ƙyale ta ta tafi. A lokacin wannan malamin nasu amini na, sai zama sai samu labarin wannan abubuwan da suka faru. To sai ya zo yana ta ƙoƙarin yadda za a yi dai a samu a je a sasanta. To sai zama wani ɗaya daga cikin kanin mahaifina wanda shi zai ba da umarnin a je ko kar a je din, sai kuma ya kama rashin lafiya. Rashin lafiyar sa wallahi ba ta fita kwana 4 ba, wallahi sai Allah ya masa rasuwa. To wannan rasuwar tashi shine abin da ya ja lokaci ba a komo da wuri ba, sai da aka kwana 30 daidai. Kwana 30 daidai ta ƙara dawowa Ta ƙara dawowa gida, sai fa ka ɗora kan da aka saba.
gida. Ba ta canja ba?
To ita ai canjinta idan abu ya faru baya haura kwana 3, kwana 4 za ta koma kan halinta. Ita halinta tana da taurin kai ne kuma ba ta jin magana, kuma duk wani abu da nake so to shi fa shi wannan abin shine ba ta son sa.
Shine ba ta.
Duk kuma wani abu da nake so da shi kuma wannan abin baya san wani abin shi take so. Kai wallahi ko jarumin fim to ba ɗaya wanda nake so ba shi take so ba.
A harkar kallo.
Yawa, haka muke wannan rayuwar da ita tun daga farkon aure har zuwa wannan lokacin.
Kaga wani a wasa.
Yawa.
Kace kai wannan kana yi.
Yawa, to shi wannan bai mata ba, kuma ba ta yin sa, sai wanda ba na so to shi kuma wannan shi take so. Haka muka wannan rayuwa. Shikenan muna cikin wannan yanayi, ana cikin wannan yanayi, abu dai a fada nan a fada can, yau da daɗi gobe babu daɗi, mai kwana da kwanaki ba magana. Ban isa ta ce min na haƙuri ba, sai da ni da kan kaina zan ji tausayi ko kuma ga bari in dawo mu zo.
Ka gaji kai.
Yawwa, sai in zo mu daidaita, sai dai fa nemi sulhu, amma ba ita ta nemi sulhu ba. Yan uwana ba wanda bai san wannan ba, kuma yan uwana suna santa. Wallahi samun matar da zai zama dangin miji suna santa, wallahi sai an tona kamar da ni suke kaunata.
Ina sarki.
To ana cikin wannan yanayin shine fa kaban sai wannan waƙiyar ta faru, na kama ta nan da ido na. Na je muka je gidan wannan abokin na, gidan wannan abokin na ne wannan kirarin. To kuma ashe bata daina wannan fitace fitacen ba. To har dai na yi tafiya na dawo, sai ta yi wannan kiran wayar, bata same ni a wannan kiran wayar da ta yi ba, da ita da amarya.
Suka kira ka.
Suka kirawo ni. To abin da ya faru a wannan kiran, wannan gidan da aka hana ta shiga, wanda dan waliyena da waliyanta Aka zauna aka sulhu, aka je aka sami iyayen, aka samu makota da shi wannan mijin wannan matar, aka hana su shigo min gida. To
kuma kace in dai ta ƙara zuwa gidan nan a bakin aurenta.
yawwa To mijin sai kirawo matar shi a waya. Da ya kirawo ta a waya sai ta ringi ba ta daga ba. Ƙarshe sai kanwarsa, akwai ta karamar yarinya kanwarsa, sai ta daga wayar. Da ta daga wayar sai yake ce mata ta ba wa matar tashi wayan mana. Sai cewa ta ai ba ta da lafiya, ta ma kasa a kwance take, ba ta da lafiya. Sai cewa yi to a kai wayar gidana. Maimakon inda muka yi a baya an taɓa samun wannan matsalar, za ta haihu, sai zama sai kira ni a waya shi mijin nata.
Da kanka.
Yau wace dan Allah in taimaka masa ga matar shi nan za ta haihu kuma a kai ta asibiti, duk wani abu da aka kashe masa bayani zai ba da kuɗin. Wallahi haka na sa ita mai ɗakin na wata ɗauke ta ta kai ta asibiti, duk wani abu da aka yi ni da yi mun maganar mace ne hawa babu komai ma ni ya bashi.
A bashi.
To me kwan yi haka, to bai haka ba, kawai sai ce a kawo wayar gidana. Aka kawo wayar gidana, sai ce ya kirawo wance amma bata sami ya daga wayar ba.
Wa aka kawo waya? Ita uwar gida?
Uwar gidana aka kawo wayar. Amma ta wayar matar sai ya kira wayar. Sai sa kanwarsa ta kawo wayar gidana. Sai ƙara kira, sai uwar gidana ta daga. Sai cewa ta yi, sai ce mata da Allah a taimaka mata a kai ta asibitin ya kama duk abin da ya kama ta idan Allah ya mata a taimaka mata ba ta da lafiya. To shine suka yi ta kira na a waya, to sai suke kirawo layin da cajin ya kare. Maimakon kuma da cajin da ba a same ni ba, sai ta tura amaryata ta je a madadinta duk abin da za a yi. Yawwa. To wallahi katsam sai da na dawo gida ranar Laraba ce.
Gidan ta shiga?
Gidan ta shiga, ta ɗauki yarinyar suka tafi asibiti. Duk wani abu da za a yi dai suka je suka dawo.
Suka dawo.
Bayan kuma ba samu izini na ba.
Tunda waya ka ba ta shiga.
Eh.
Shakwakiya kenan.
Da na dawo da daddare mun gama cin abinci, sai take ce min wani ɗazu mun kirawo wayarka amma ba mu same ka ba. Na ce wani layi aka kirawo? Sai ta faɗa min layin da ta kirawo. Ta ce ne me yasa ba a kirawo a ɗaya layin bikin san kuma wannan layin wayar bana dawo gida da ta caji ɗaukiya take yi. Sai cewa ta yi wallahi kuma ba mai tunanin haka ba, dama ba wani abu bane ba, mun shiga gidan wancan ne. Mijin wancan ne kira wani a waya ce dan Allah ya taimaka masa, ya kirawo wayar ta ba ta iya ɗaga ba. Ƙarshe sai kanwarsa, kanwar mai gidan ta kawo wayar, ta ce da Allah a sai magana ya ce a taimaka kai ta asibiti. Shi mai muke kiran ka a waya dan ka taimaka mana, ka ba mu dama mu je mu kai ta. Na ce kin shiga gidan wanci? Ta ce ta shiga. Kin shiga? Ta ce ta shiga. Sai na maimaita mata sau uku. Na ringa jera inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba san adadin wace na jera ba. Ta ce wance kin kashe auren mu.
Wai.
Kin kashe auren mu saboda wanci, saboda kin jin maganarki, kin kashe auren mu, kin kashe auren mu, kin cuce ni, kin tarwatsa mun rayuwa, kin cuci yayanki, kin cuci kanki. Wallahi haka na ringa jera wayannan kalama. Ƙarshe ita masu ce a na ce kin manta ikirari na a gidan wani, na ce ki ƙara shiga gidan nan ba da izini na ba a bakacin auren mu. Sannan fa ita ma ta tuna, sai ta riƙe ni tana daman wannan kirarin na ina nan ban jin yi shi ba. A ita ma sai ta shiga wani hali wanda ma ni ya mafi nawa. Ta zinga birgima, tana faɗuwa, tana ƙara, tana in salatin ma ya zo ta faɗa amma bai zo ba dai. Wallahi ƙarshe haka na rasa yadda zan yi, kawai sai na fito daga cikin gidana. Ina fitowa daman bayan sallar isha ne kaɗan, ina zuwa ban har ko ina ba sai gidan wani makoci na, ba wancan wanda ta ci gidansa na ikirari a gidansa ba. To shi ma wani ne gidana, tsakanin gidana da gidansa bai fi gida biyar ba, shi ma kuma tamu ta zo ɗaya da shi sosai. Sai na je gidansa saboda tare muka dawo daga masallaci. To ya bai shi da shiga gidan ba ne ma kuma shiga gidana wani abu ya faru, sai na bi shi gidansa na kirawo shi. Hankali na a tashi, kaji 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 abin da ya faru yanzu. Shi ma hankalin sai ya tashi. Ai ku tashi sai muka ce mu je mu sami limamin masallacin mu. Wallahi muna zuwa gidansa sai aka ce ai daga masallaci wata unguwa ya wuce. Muka kira shi a waya ya gaya mana haka. Sai na buga wa malami na waya. Da na buga malamin waya na ce kaji malam matsala ce a gidana, dan Allah ka zo gidana ka taimake ni. Yayi an gaya mana, ce malam magana ba ta waya ba ce, ka zo. Yace gashi nan zuwa. Sai na kirawo wannan malamin da suke tare da mahaifinta a gida ɗaya, shi ma Mana ce ma ga matsala a gidanmu, dan Allah ya taimaka shi ma ya zo, yace shi ma gashi na. Shikenan muka to lokacin da wayannan bayan Allah tsakaninsu kowanne baya wuce minti 2, minti 3, minti 4 tsakanin zuwan su, da shi wani limamin masallacin nan na unguwa da kuma wayannan da na kirawo daga cikin gari suka zo, duk sai suka zo lokaci guda. Sai zama gani ga wayannan su ukun, ga kuma makocina na biyar, sai kuma ɗaya makocin nawa na shida. Ai da muka zauna sai na zube abin da yake faruwa, hankalin ya tashi, su ma hankalin su ya tashi. Ƙarshe to daman kafin su zo, da ni da wannan makotan nawa guda biyu, sai nake gaya musu, amma fa akwai wani mai gidana a kasuwa, na taɓe masa wannan bayanin, na yi wa mata ta yi kirarin in ta ƙara shiga wannan gidan a bakacin auren mu. Sai ce waye mata ba su da hankali, ka je lalle lalle ka cire wannan, ka gaya mata wannan kirarin ka janye shi. To wallahi wata kudura ta Ubangiji, idan na je ɗakin ta sai na sha'afa ban gaya mata ba. Idan kuma na bar ɗakin ta sai in tuna. Wani zubin ma sai zan fita sai in ce bari idan na gama shirya zan je ɗakin ta mai sallama, bari sai in gaya mata maganar nan. To wallahi na shiga din sai ta zo da wasu maganganu, ƙarshe dai sai in manta zan ban yi wannan maganar ba.
Har Allah ya aiko.
Har Allah ya kawo da wannan waƙiya. Sai nake gaya musu. To da wannan malaman suka zo na cikin tattaunawa, ɗaya daga cikin wannan makotan nawa sai wani kawo wannan maganar, saboda ya ce ga fa amma ga wata fa magana da ya faɗa mana yanzu kafin ku zo, na ya sha kirarin, ya sha ya je mata kirarin ya janye, kuma sai ya sha'afa bai gaya mata ba.
Eh, kaga akwai niyyar ka janye kenan, ita ce kawai baka gaya ba.
Sai suka gaya min haka, sai nake ce musu haka ne. Ɗaya daga cikin sai cewa in dubi girman Allah, kada idan na gudun kada mu rabu da matata ya zama shirya wannan abu, idan na yi haka Allah fa yana gani na. Yace idan har haka ne ka yi wannan kirarin koda baka faɗa ba, to wannan auren ku idana daman namiji na iya shirya zai saki ko kuma ya sakin amma rashin furtawa sai ya zama bai sako, ko kuma idan ya dawo rashin furtawa kuma nema din ya dawo amma dai rashin furtawa ne. Shikenan da suka faɗa haka suka ce dubi girman Allah ya zama ba shiryawa ne ba. Na ce wallahi Allah shine shaida. Suka ce to auren mu ya dawo. To wayannan malaman sun yi muhawara fa sosai akan wannan matsalar. Ƙarshe ɗaya daga cikin ma ya buga wani shi ma malamin sa waya, ya gaggaya masa abubuwan. Ƙarshe da suka dai tsaye da matsaya guda ɗaya, aure ina nan. Suka ce to a shiga gidana a je a yi mana sulhu da ni da ita din da faɗa. Haka ma ƙara komawa gidana suka samu a gaba da ni da ita, suka ci gaba da mana faɗa da shauransu. Ni wannan ikirarin ba kirari ne mai kyau ba, na yi shi bai dace a yi shi ba, kana dan malamai ma irin wannan kirarin bai kamata kai ba. Suka taimaka suka yi mun faɗa sosai. Ita ma suka dawo kanta suka ce ya za a yi ba za ki bi umarnin mijinki ba. Ita ma dai suka sa ta a gaba suka yi mata faɗa sosai, sai suka yi mana sallama sai na rako su. To dama mutum biyu sun zo daga cikin gari, sai na raka su titi, na taran musu abin hawa don ya kai su gida. Na taran musu abin hawa na biya, na ce mai da su. Dawo gidan da nai sai na tara ta ci gaba da kuka, tana kuka tana kuka. Nai ne ta gaya min dalili, sai ta kasa gaya min. Nai ne kuma kukan gaba yake kare. Can dai na ce na takura, sai ta gaya min, sai ta yi yaushe ne na yi wannan cewar na janye wannan maganar. So ta ji sun faɗa sun ce na janye maganar nan shine dalilin da yasa auren mu ya dawo. Sai na ce eh ai an gama wannan magana. Ta ce eh tana buƙatar dai in ji ta ji dan dai ta tabbatar auren mu babu shi. Mai dalili? Ta ce sai na gaya mata lokacin da na ce na janye. Sai na kimace lokacin da na gaya musu ɗin nan, na gaya musu, na gaya mata ita ma. Sai ce to in dai dan wannan lokacin ne, to tun wannan lokacin ma babu aure tsakanina da ita.
A a a a a a wato ta yi tafi, ta shiga ta fita.
Na ce mai dalili? Ta ce wallahi akalla ta shiga wannan gidan daga wannan lokacin zuwa abin da ya baya, ko ina gari ko bana gari, ya fi so 10. Sabon tashin hankali Sabon tashin hankali ka da samu da ni da ita.
kenan. Bayan an yi wannan zama.
Bayan an wannan zama, mutanen nan ko gida ba su sauka ba, na ƙara kiransa a waya.
To.
Wane wane suka ce na ce kun ji kun ji kun ji abin da wani ta faɗa. Ɗaya daga cikin su wannan malamin nawa, ba wannan wanda suke tare da mahaifinta ba, ba wanda suke gida ɗaya ba, sai ce waye wane eh ai haƙuri da auren nan, haka Allah ya kadarta muku, sai ta wani auren da aure za ku sake a rayuwarku. To wannan shine tashin hankalin da muka shiga Nan ma kuma wani rana a ɗakin ta nake. To amma gudun shari'a, tunda an ce babu aure tsakanin da ita, wallahi kawai sai na koma ɗakin amarya. Da na koma ɗakin amarya, amma fa ba maganar bacci, daga ni haƙi ta ba kwana muka muna kuka.
To ita ina amarya bata rarrashe ka?
Amarya tana nan, ita ma hankalinta a tashe iki, ita ma ta rasa ma me za ta ce ma.
Masu sauraro, bari mu tsaya, na ga yan uwa abokanan aiki sun yi cirko cirko. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.